Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko kashi na 8 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari Mimu ce ta ce ka je ka gaya mi da awo ya kamata ta fara ganin likita. To kawai ya ce zai fita ofis ya ɗau wankansa. Hamida ta kalle shi kaɗan a ranta ta ce ashe a can ba wani gayu yake ba, a nan yake ɗan gayu. Hamida ta sha bayarta ta yi kyau, cikinta ya fara fitowa. Ko da ta gaisa da shi ko amsa bai ba, haka ta fusge. Da fara'a ta ce mu je ka yi kyau. Wani uban tsaki ya buga mata ya waje ta bi bayansa. Yana jiyowa ya kwashe ta da mari. Ganin yadda take tafiya tana mai surutu ya nuna ta da yatsa. Ya ce wallahi duk ranar da kika sake kula ni sai na kashe ki. Na yi miki gargaɗi na ƙarshe kenan. Masu aiki suna kallo yana zuwa mota ya buɗe ya ɗebo kuɗi ya watso mata. Ɗauki ki tafi a ƙafa, idan kika faɗa mini ba ni na kai ki ba sai na yi yanka ki. Mara hankali kawai. A ƙafa za ki tafi domin baki isa ki shiga min mota ba. Duk tsayin estate ɗin nan ki fita a ƙafa ki je ki tari taxi ki hau, stupid girl kawai. Ya shige motarsa ya baɗe ta da ƙura ya tafi. Hamida ce ta yi dariya ta kwashi kuɗin ta sami mai gadi. Ta ce dan Allah mu je ka raka na asibiti zan fara ganin likita. Mai gadi Musa ya bi ta suka tafi, babu wanda ya san zancen a gidan. Sai iya su Mimi. Amma Hamida suna tafiya da Musa da ke matashi ne suna ta hira. A ƙafa ta ce kai Musa, cikin shege aka yi mun fa a ƙauyen mu. Musa ne ya kwalla ihu tare da ɗora hannu a ka ya ce ashe ke iska ce. ‘Yar uwar su Mimi ce, dole a kawo ki birni ashe. Ashe abin kunya kika tafka yanzu sai kika buɗe jiki kika je wani katon banza ya miki ciki ko? Ta ce yayi kyakkyawa ne fa oganku Nabil. Musa ya sake kurma ihu ya ce shege ƙaramin alhaji. Ashe shi ma ya iya harka, amma kalle shi. Dan Allah kamar a haka ba zai yi ba. Yanzu ke wanda shashasha ce sai ki buɗe masa jiki kawai, to ai gashi nan ya cuce ki, ke ce a ruwa. Musa ya dinga tir yana tsinewa Nabil. Ya ce ni ma da zaki bani to ai kuwa da mun dan jone da ke. Da sauri ta ɗore fuska ta ce koma gida bana so ka raka ni, zan je da kaina. Ashe kai ma ɗan iska ne, wallahi zan ɗura wa iyayenka zagi. Koma gida ka bar ni. Musa ne ya tsaya cak, ita kuwa ta yi wani turtsitsi ta ci gaba da tafiya, ga rana ga nisa. Sai gumi take haɗawa. Musa ne ya ce to kar da ki haɗu da wani yayi kyakkyawan ya ƙara miki ciki na biyu. Ki dawo mana. Da ai miki dobul ai gwara ki tsaya ɗaya. Ta ce sai dai a yi wa uwarka ba dai ni ba. Musa yana ji ta fara danno masa zagi ya juya sai gida. Ita kuma da tambaya take tafiya har asibitin gwamnati. Aka mata duk abin da ya dace ta dawo gida. Haka Nafef ya ajiye ta ta bashi kuɗi ta dawo da takardunta da magungunanta. Mimu na ganin da Nabil suka fita ko duba takardun bata yi ba. Ta ce ya cikin naki, komai dai lafiya ko? Na ga magunguna nan sun baki. Duk sun nuna miki yadda zaki riƙa yi ko? Zuwa nan gaba idan aka yi sauran tasa-tasan. Mimu ta ce to a kula dai da shan magani, kin ji ko? Tunda haka ta faru Basma ta raina Nabil. Akwai yana ofis ɗin Nabil suna tattauna sai ga Basma fu ta faɗo a gaban Abba har ofis ta je. Ta ci kwalar Nabil. Ta ce saura idan mun yi aure ka dinga zagawa wajen karuwar ka ta ɓoye. Ta zuba mishi marika habbi tana zagin sa. Shi kuma saboda ya san ya laifi kawai sai ya ƙyale ta. Abba ya ce amma baka haihu ba lele. Mace tun baka aure ta ba tana cin kwalar ka ta mare ka. Nan take Abba ya ce wallahi ba za ka aure ta ba, bana son wannan auren na soke. Gara ka koma wajen wacan Basman 'yar gidan kawunka, 'yar uwarka ta jini, wacce za mu iya haƙa rami mu rufe. Basma ta ce ta fi nono fari, ta kalli Nabil tare da nuna shi da yatsa. Ta ce wawa kawai, kuma sai na ɗau fansa za ka gani. Daga haka ta juya ta ficewarta. A takaici ya sa kawai ya ce a ɗaura wa Nabil aure da Basma 'yar ɗan uwansa tunda an gama kera masa gida. Haka bai sake rushe auren wacan Basma ya dawo da Basma 'yar ɗan uwansa. Da 'yan uwansa aka shirya komai suka rufe zance ko matansu babu wanda suka faɗawa. Haka Basma ta dinga murna, dama tana son ɗan uwanta. Duk da an faɗa mata a sirri. Tare za su tare da Hamida suka ce kaddara ce tunda tana son shi ta yi haƙuri a yi auren tunda an gama komai. Haka aka ɗaura Nabil aure ba shiri wanda shi kansa a cikin nishaɗi yake.
Zai auri 'yar uwarsa, dama suna shiri da Basma. Saboda shi gani yake yi a farko duk soyayyar da yake da Basma 'yar ɗan uwarsa, ya zata kawai dai ba soyayya ba ce, shi yasa abin bai dame shi ba. Ana ɗora aure aka kai masa amarya. Abba ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Nan da sati ɗaya za a kawo Hamida ta zauna a gidanka. Kai da kai mata ciki ku zauna tare ka kula da 'yar mutane har ta haihu. Ba shi da zaɓi, ya san ya yi kuskure, haka ya shiru. Shi ya ji daɗi ma da aka ce ba sai ya auri Hamidan ba, yanda da Abban ya yanke mai hukunci. Basma tana mararin ango, shi ma haka. Saboda yanda suke son juna yasa ba su damu da zuwan Hamidan ba. Amma shi Nabil har mamakin kansa yake yi, yanda da yake burin auren nan, amma sam sai ya ji Basman bata wani cika mai zuciya ba. Haka suka gabatar da duk abin da za su gabatar suka kwanta. Sun ɗan yi dai wasannin soyayyansu. Ita kuwa Basma bata damu ba, ganin ai dai ta riga ta aure shi. Haka suka yi sati guda, shi kansa abin yana bashi mamaki. Ba ɓoye ɓoye fito ya faɗa wa Basma. Ta ce to bari su fara neman magani. Me biyar ƙauyen nan ce suka yi maka asiri. Nabil ya ce oho, ni ma dai ban sani ba. Sati na cika Miyu da Abba da kansu suka kawo Hamida gidan Nabil. Sai murna take, ko banza za ta dinga ganin abun santa. Suka yi wa Basma da Nabil nasiha, haka Hamida ma. Basma sai kuka take, Nabil yana ba ta haƙuri. Ya ce kar ki damu, nan da ɗan lokaci ne tana haihuwa za ta koma garinsu. Ba son ta nake ba, ke nake so. Haka ya lallaɓa Basma, ta ce ba komai, ai tana da amfani a gidan. Nan ta zama 'yar aiki. Domin kuwa Basma ta ce ba za ta yi aikin komai a gidan ba. Nabil a ransa bai so haka ba, amma ya zai yi da matarsa, baya son rabuwa da ita akan wata banzar Hamida. Hamida tana jin su ita koko a gefen takalminta, dariya ma take ta kalli Basma yanda ta ci kwalliya ta zuba kyau tana kamshi. Da gudu ta faɗa a jikin Basma bayan su Mimi sun tafi. Ai Basma wani ihu da tsalle ta buga tare da koma gefe. Ta ce me haka baby, kana ganin wannan ƙazamar ta taɓa min jiki? Ni ajinki ce da zaki zo ki wani hau mun jiki? Wallahi zan miki rashin mutunci, ko kuma sa'ar ubanki ce ni. Nabil ya ce ke me haka? Ke me yasa jahila ce ne, kalle ki zama kina wani haɗa jiki da matata. Ki kalle ta fa, ki kalle ki. Hamida ce ta washe baki ta ce na ga ta yi kyau ne, ga ta kyakkyawa. Shi yasa ka ga na zo ina so in rungume ta. Kina da kyau anti, kin iya wanka. Wata uwar tsawa ya daka mata, ke da Allah rufe mana baki. Wasu mata ce kin ga kazama, shiga kicin, gashi can akwai wanke wanke ki fara yi. Idan kin gama ki zo ki share ko ina ki goge. Maza kuma ki tabbatar yayi kyau. Da murna tana tsalle Hamida ta fada kicin ta fara abin da aka ce. Dama ta iya. Tana yi a gidan Mimi. Tana gamawa Basma ta ce ba zan iya cin abincin ki ba, ina da mai aiki. Hamida ce kamar za ta kuka ta ce dan Allah zan dinga miki girki. Wallahi na iya, a gida ni nake yi. Ta to ki gwada yau. Idan yayi daɗi sai na sallami mai girki ta koma gida. Kin ga ke sai ki ci gaba da yin girki. Basma ba dai iya wanka da tsafta ba. Basma ba dai iya ɗaukan wanka da gayu ba, inda kasan makarantar tsafta aka sata. Shi yasa take burge Hamida, ita dai tana son Basma. Haka ta yi girki saboda Ummi tana sa ta girki a gida. Karima ma tana koya mata. Jalof ɗin shinkafa ta dafa musu da nama ta shirya a dining. Da suka ci, Basma ta san yayi daɗi, amma sai ta ce ba na son girki. Baki iya ba, kwashe ki zuba a shara. Nabil yana gefe ya ce ke ma honi wannan zaki sa wani girki? Hamida ta ce wallahi ƙarya kike yi, na iya, kawai hasada ce. Kafin ta rufe baki Basma ta hankali ta ta faɗi ga ciki turus. Kuka ta fashe da shi. Nabil har ransa bai so ba, amma Basma ba ta laifi saboda shi yana son ta. Tsawa ya daka wa Hamida ya ce da Allah tashi mahaukaciyar banza. Hamida tana kuka da kyar ta iya tashi ta ce wallahi ni ba mahaukaciya ba ce, da hankali na. Kanta ya zai dake ta, da gudu ta ɗakin ta. Yau cikin dare Hamida ce ta fito ta nufi ɗakin Nabil, ta fara buga ƙofar kamar za ta ɓalla. Yana tare da Basma ya ja tsaki tare da miƙewa ya buɗe. Ya ga Hamida ce ta yi wani ɗaurin ƙirji a saman rigarta. Lafiya, mene kuma? Ya furta cikin ɓacin rai. Wasu mace ta leko ta ce ke meye cikin tsakar dare? Hamida bata kula Basma ta ce Amiya kyakkyawa, gadon ne ya mun faɗi da yawa. Baka ga fili fetal ba, haka nake ta birgima in gangara nan in gangara can. Sai juyi nake yi. Shine na ce me zai hana ka zo ka cike gurbin wajen? Ga jikina duk babu daɗi, wani iri nake ji, ko za ka zo ka yi min tausa ne?
Ya ce, wai ke wace irin mahaukaciya ce? Cike da ɓacin rai ya ma rasa me zai ce mata. Jahila ina ce ke? Ni dai kawai ka yi min abin da ya dace. Kin ga na dace da ke ne da kike zuwa kina yi mani wannan haukan ne? Da sauri ta ce, i mana mun dace. Abin nan kuma da kai mani, wannan zinar da muka aikata da iskancin nan, to wallahi shi nake ta tunowa a cikin raina yana min gizo. Wani uban tsaki ya ja, Basma ta hankaɗe ta baya ta faɗi sosai ta fashe da kuka. Nabil yana bala'i yana jahilar banza ya rufe ƙofa. Da sauri Basma ta ce, don Allah baby ka daina kula wannan yarinya. Bana buƙatar jin wannan maganganun da take yi. Kana ji fa yadda take faɗan wasu maganganu na banza a kanka. Ka gani duk da dai kai ka ja mana. Hamida ba ta taɓa jin bakin ciki ba irin yau. Da a gidan Mimi kwanciyar hankali take, amma gashi an kata gidan da ake wulaƙanta ta. Tashi ta ta fito waje kamfan ɗin gidan, ta samu waje sai kuka take. Inuwa ne ya ce, Allah sarki, matar oga tana gallazawa yarinyar nan. Tausayi take bani. Salisu ma ban san wace Hamida ba. Inuwa ya ce, ke Hamida, lafiya kike kuka a wannan tsohon daren? Cikin kuka take ba su labarin dukkan abin da ya faru a cikin gidan. Inuwa ne ya ce, ban gane ba, Nabil kike nufi ya miki ciki? Hamida ta ce, i mana, kuma dan na zo ina faɗa mai abin da yake raina shine wannan mummunan matar tasa ta make ni har na faɗi. Duk da bai gama ganewa ba, amma mamaki ya rufe shi. Ya ce, haba, biri ya kama da mutum. Ki yi haƙuri, Allah zai saka miki, koma ciki ki kwanta. Ki dinga yawan nafila da karatun Alkur'ani, za ki rage jin abin da kike ji. Ta ce to, tana sharɓar kuka ta koma ciki ta kwanta ta lamo a saman gadon. Inuwa ne ya koma wajen Sale shugaban munafunci ya bashi labarin abin da ya ji Hamida ta ce. Sale ya ce, ai kuwa gobe sai na gano gaskiya. Inuwa ya ce, Sale, ni dai ba ruwana. Washe gari ya kama ranar zuwa awanta ne. Ta fito ta tarar da Nabila a zaune a falo yana cike-ciken takardu, Basma tana wannan riƙe da shi. Ya ɗan kalle ta kamar ba ita ce jiya take kuka ba, har ta manta da fara'a ta tsuguna a gabansa. Ta ce, ya kyakkyawa, ina kwana? Lafiya kawai, ya ce. Ta ce, likita jiya ta tambaye ni, ta ce ina mijinki yake? Na ce kana gida. Ta ce gobe ku zo a yi miki scanning ko kuma na taho da kuɗi ko da mijina. Shine na ce bari in faɗa maka. Dama Hamida tuni ta fita harkar Basma, ba ta ko mata magana. Kura mata ido ya har ta gama ya ce shikenan, ya zaro kuɗi masu yawa ya bata. Ta gaji da tafiya a ƙasa ga nisa kafin ta bar estate ɗin har ta hau babban titi. Sai da ta bari lokacin Nabil ya shirin fita ofis, Basma ma ta fito. Yau da ita zai fita, zai ajiye ta a gidan Mimi. Idan ya tashi ya ɗauko ta. Suna fitowa Hamida ta fito ba magana, ita ma ta buɗe gidan baya. Za ta shiga. Wata uwar tsawa Basma ta buga mata, amma ko a jikinta. Har ta sa kafa ɗaya Basma ta ce, sa'ar ki ce ni da zan haɗa mota da ke? Dalla malama fita, ko so kike ne miki duka a nan? Nabil bai yi magana ba, shi yasa Hamida ta koma za ta kuma shiga. Wasu mata hankaɗe ta da uban ƙarfi ta faɗi. Nan ta saki kuka. Nabil nan ya hau bala'i ya ce, wa ce ki shiga mota ta? Ki tashi malama ki tafi a ƙasa. Ki dinga motsa jikinki, ya fi dacewa da lafiyarki. Ya furta a ransa bai so haka ba. Ya shiga zai tuka mota, Hamida ba ta hakura ba, ta miƙe za ta sake shiga. Ya fito a fusace ta arce cikin ɗaki. Sannan ya shiga ya ja motar suka bar gidan. Ita kuma ta fito ta fice a kafa har ta je titi ta samu Napep. Yau da yamma duk su Nabil suna ciki ta fito wajen masu gadi. Sale ne kawai, Inuwa ya fita. Sale ne ya fara zolayar ta, wai daga ina kike ne? Lokacin Nabil ya zo zai fito ya ce Hamida ta ce daga ƙauye aka kawo ni nan. Ka san yaya kyakkyawa ne ya mun cikin shege a can, shine aka ce idan na zo birni na haihu sai na koma ƙauye. Ai cikin shege ya mun, giya ya bani na sha, shi ma ya sha. Amma wallahi yanzu yi yake yi kamar bai san abin da ya faru ba. Sale ne ya ce, shege oga ashe baya tsoron mata, kawai sha'aninsa yake yi. Dan Allah kalli shi haka kamar ba zai yi ba. Yanzu ke ta oga ce, ashe shi yasa kika zo, amma me yasa kuma yake wulaƙanta ki? Abincin wani gubar wani, da ni na same ki auren ki zan yi wallahi, kalle ki kyakkyawa iya kyau kin kai. Wallahi kin fi antin da ya aura kyau da komai, Allah ya miki kira. Idan kin haihu zan zo a yi da ni. Hamida ce ta ce, wallahi ka raina ni, in banda ya kyakkyawa ya zubar min da mutunci, wallahi kai baka isa ka faɗa min haka ba. Da tuni kai ne yaron gidana yanzu, amma ba komai, rayuwa ce.
Nabil ne ya fito a fusace ce, ke me kike faɗa masa munafukai? Kuna gulmata ko? Da gudu Hamida da Sale suka ruga bayan katanga. Ya san ba su tafi ba, ya leƙo ya ji Hamida ta ce, kuma wallahi baka gan shi ba, kyakkyawa da shi. Sai ma idan ba kaya a jikinsa. Ai wani uban ashar Nabil ya ɗuro musu nan take Sale ya fice daga gidan. Hamida ita kuma ta bi ta ƙofar baya ta cikin gadin domin ta ɓuya. Domin ganin yadda yau Nabil ne har da ɗuro ashar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ganin da Nabil.